A yau dai ba wai na zo in yi wani dogon sharhi ba ne ko kuma in yi wani dogon bayani dangane da wasanni da aka fafata a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A'a, na zo kawai in yaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan ne da irin rawar da ta taka a wannan rukuni da ke ɗauke da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya a gasar ta cin kofin duniya. Kuma ƙungiyar ba ma wai ta samu nasarar tsallakewa zuwa zagaye na gaba ne kawai, a'a, ta ma lashe rukunin ne gabaki ɗaya. Kai, a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya fa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan a tarihi ita ce ƙungiya ta uku ma wanda a wasanni guda biyu na rukuni da ta fafata cikin uku an riga an shiga gabanta a wasannin a hutun rabin lokaci, amma bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ƙungiyar ta samu nasara. Gaskiya dole a yaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan na irin wannan rawa na musamman da ta taka, inda ƙasar wato Jamus ta yi adabo da gasar cin kofin duniya, yayin da a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya da ƙasar Japan ɗin su ne suka dangana zagaye na gaba a wannan rukuni a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Kazalika kafin wannan.